Sha'arawi, dukkansu mu'tazilawa ne. Ba abin da ya shafe shi da littafin hadisi, ba abin da ya shafe shi. Ƙur'ani ma matanin ƙur'ani yake riƙewa ɗan ƙarami haka za ga yana tafsirin yana rangaji haka.
إنا أنزلناه قرآن، يبقى قرآن وكتاب الاثنين. أنزلناه قرآن وعربيا. أما قال لك إيه؟ لأن الرسول سيجاهر بالدعوة في أمة عربية.
A dan komi ba saboda me? Waɗannan abubuwan suna da alaƙa da wasu abubuwa waɗanda suke faruwa a yanzu, da wasu abubuwa waɗanda za ka ji sun ci gaba da faruwa. Sai a samu shingime malami, jama'a na mutunta shi, ba a sani ba ba mu'tazile ne. Yanzu ka dubi Shaltut. Shaltut duk girman karatun shi, da shi da wannan malami ba gidaje dan Misra mai sanya hula kunne da kunne haka za ga ya sa hula. Ko ka san shi? Ba ku san shi ba? Duk tashar talbijin ta ƙasar Masar za ka gan shi. Sha'arawi, dukkansu mu'tazilawa ne. Ba abin da ya shafe shi da littafin hadisi, ba abin da ya shafe shi. Ƙur'ani ma matanin ƙur'ani yake riƙewa ɗan ƙarami haka za ga yana tafsirin yana rangaji haka, yana rai yana rangaji haka. Wai su ƙur'ani kawai in ka taɓa sai su ce fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minuna. Yo, wani hadisi kuma mutane za su yi imani da shi bayan Allah da ayoyin shi? Kaga gaba ɗaya sun ɗauki larabcin ayar gaba ɗaya sun rikita shi. Hadisi a nan, me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da hadisi? Ma'anahu al-lughawi, laysa al-ma'na al-mustalah alaihi inda al-ulama. Ba hadisi hadisin annabi ake nufi ba. Wani zance ne bayan zancen Allah da ayoyin Allah za ka yarda da shi? Allah ya ce kaza, sai wata magana ta zo daban wadda ta saba wa Allah, to yaushe za ka yarda da ita? Amma ba hadisi ake nufi ba. Amma za ga har a rubuce-rubucen su abin da suke kenan. Mahallin shahidi, yau duk tashoshin ƙasashen Larabawa za ga suna sanya Sha'arawi. Za ka ga duk wanda ya karatu a ƙasar Masar za ga yana girmama Shaltut. Amma Shaltut mu'tazili ne bat, ga littattafan shi nan muna da su. Ƙarara za ka ji yana inkarin ma huwa ma'alumun min addini daruratan. Shi ya rikita Sunusi Gumbi yau shekara 20 da ta wuce ko fiye da haka. Sunusi Gumbi ya zo yana inkarin abin da ya shafi sujudar rafkanuwa, sujudar sahawi da sauransu. Ya ce ba mai yin su sai rafkanan ne. Don haka shi kanshi mai Ahlari da ya da ya faɗi magana, shi ma sai rafkana, kuma sai zo ya kawo yadda ake yi. Ya ce a ƙarƙashin wannan magana wata sujuda ƙabli sujuda ba a babu. Littafin Sha'arawi ne ya je karanta. Magana dawa Annabi Isa babu, magana ainihin Dajjal babu, duk yi inkarin waɗannan abubuwa. Munasabar wannan, barin amsa wata tambaya ran nan da ne magana, sai Malam Umar sai ya kawo mana wani littafi yake ainihin magana a kai. Ina fata an gane mas'ala dangane da Yajuju wa Ma'ajuju da kuma fitnan Masihid Dajjal. Ina ƙoƙari akwai laccawa da na shirya zan yi, amma bari in yi marmazan amsa wannan. Yajuju wa Ma'ajuj sun tabbata Qur'ani da hadisi, haka matsalar Dajjal ta tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ko mutanen ƙasar China a yau su ne Yajuju wa Ma'ajuj? Abin da wasu 'yan boko suke ta tabbatarwa kenan, abin da wasu masu bincike suke ta tabbatarwa kenan. To a wannan zamanin sai aka samu kuskure ya tabbata ga wani babban malami cikin malaman Ahlus Sunna, wanda a wannan lokacin hanne ishara ina ƙoƙarin tantance muku matsala, amma lokaci ya ƙure, ya dawo ya gyara. Shine malamin Usaimin, ga littafin shi, Malam Abdulrahman Nasiru Sa'adi. A cikin wannan littafin shi ma ya tafi akan wannan ra'ayin ne na Mu'tazilawa, cewa Yajuju wa Ma'ajuj su ne mutanen ƙasar China da wasu yanki makamantansu da sauransu. Sannan haka Dajjal ba wata halitta ce Dajjal ba. Waɗannan Turawan yamma waɗanda suka yi telecommunication gadgets, gashi nan a cikin minti 40 za su kewaye kaza, a cikin kwana 40, a cikin kaza, yace su ne Dajjal kawai. Haka nan wani littafi da daɗaɗɗun 'yan boko 1970s 80s suke hujja da shi, Zawalu Isra'il, ban san ko kun san shi ba. Da littattafai waɗanda shedanun mutane suka rubuta da sunan tafsirin Alkur'ani, irin su ainihin mutumin nan, gashi na zo muku da tafsirin nashi kwanaki na Turanci, Ba Yusuf Ali ba. Yusuf Ali ma yana da aƙida ta mu'tazilanci, amma shi karkata zuwa ga jahamiyanci ne, ta'awilin siffofi. Muhammad Ali, Muhammad Ali ba shi ba. Har mun zo da littafin a nan jama'a. Gashi ma shikenan ma, ka gani ana wani jayayya ashe. Ka gani, Quran the Final Testament, Authorized English Version with Arabic Text, translated by Rashad Khalifa. Rashad Khalifa, Rashad Khalifa ya fara da jahamanci, ya tafi zuwa ga mu'tazilanci, ya tafi zuwa ga khawarijanci, sai kuma ya tafi zuwa ga ridda. Dan ƙarshen rayuwar Rashad Khalifa ya yi da'awar annabta. Ku je ku sanya sunan Rashad Khalifa a kan YouTube, za ka ga videos ɗin shi da irin maganganun shi. Ka je ka sanya akan Google search, za ka ga irin maganganun shi da aƙidojin shi da kuma abubuwan da malamai suka yi mai hukunci. Aka zartar mai na kisa, wani ya je ya same shi ya kashe shi. Rashad Khalifa babban kafiri ne, amma kaga gashi wai Quran the Final Testament, amma ƙarshen shi kuma sai gashi yana ba da testimony akan cewa shi kan shi ɗan aiken Allah ne. Na fata an gane. In ka tafi intanet kawai ka sa sunan Rashad, Rashad, sai ka sa Khalifa, Khali, sai ka sanya gashi yadda suke ainihin FA kawai, Khalifa. Kana sa Rashad Khalifa, dokta ne, har PhD yake da shi, amma kafiri ne, yayi ridda. To kaga duk waɗannan littattafan irinsu ne waɗannan da yau ake cewa su ne patrons a MSS, su ne iyaye, su ne kaza, saboda sun yi MSS a 1970s. Irinsu suka yi ta karantawa, ba a faɗakar da su ba. Littattafai ne na Khawarij, na Mu'tazila, na Jahamiyya. Don haka sai ka ga a cikin tafiyar MSS in ana samun wani yaro ahli sunna ya taso, sai ga sun ƙi jinin shi. Su ma ba su san me yasa suka ƙi jinin shi ba, saboda sun sha wancan gubar aƙidar. Shi yasa hatta littattafan Turanci da kuke yadawa sai kun iya tantance waɗanne ne. Ba kawai ka zo kana murna cewa ga littafi na Turanci akan kaza, amma tambaya ita ce, what is the content? Me ke cikin littafin? Domin za ka ga title mai kyau, amma mai yiwa wanda ya rubuta shi ba mu'tazile ne. Malam Nasiru Sa'adi a cikin wannan littafin ya tafi zuwa ga wannan mummunar aƙidar, sai dai kuma gaskiya ya dawo ya tuba. Wannan tuba nashi jama'a yana nan a cikin littattafan fatoyin na Fatawa Kibarul Ulama na Saudiya, wanda yake mai mujalladi 5. Kun ji na ɗaya? Na biyu, a yanzu haka akwai document da na sa wannan ya tattara, yana ƙoƙarin zai turo mini, Salim daga ainihin ƙasar Jordan, waɗanda suka tabbatar da cewa Abdulrahman Nasiru Sa'adi, malamin Usaimin, ya faɗa kuskure ne a cikin wannan aƙidar. Don haka ya tuba ya bari. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Jama'a, kun ji fa kwamacalar da al'umma suka samu kansu a ciki. Kai ka san rudanin na da yawa. In ya zama irin waɗannan manyan malamai suna faɗawa cikin wannan harkar, to al'amarin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na haka zaka samu a wannan zamanin da yawa waɗanda ke yin rubuce-rubuce daga ƙasar Masar ko suna da waɗannan aƙidojin na mu'tazilanci. Amma dai waɗannan mutum biyu da na nuna muku, to sun ishe ka misali, Sha'arawi da Shaltut. Waɗannan dukkan su munanan aƙidoji suke da su. Allah Maɗaukakin sarki.